Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. ‘Yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta yi gaggawa sanar da kai. Mun gode. Ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, yau shirin da za mu yi shine za mu nuna muku yadda za ku sa kati a kan layin MTN, ko da MTN tana bin ku bashi a kan layin ku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan daga nan side ɗin za ku kalli ga nan dialer tamu mun zagaye ta. To, bayan mun shiga dialer tamu kamar haka, za mu danna alaman keyboard da kuke kallo daga nan side ɗin. Abin da za mu yi daga nan shine, in ba ku manta ba, mutum in zai sa wannan ɗin shi, katin shi na layin MTN, to in zai amfani da MTN garaɓasa ne, zai sa 88 don ya sa pin a ƙasa. In kuma zai sa normal kati ya hau kan layin shi, zai sa *55 55 555, sai ya sa pin ɗin shi. To, domin yadda za mu sa wannan katin, mu za mu yi amfani da code ɗin da za mu sa ba tare da za su ɗauki kuɗin mu ko da ₦1 ba. To, za mu danna *311, sai mu sa star, sai mu sa namban katin mu ɗin, pin kenan, airtime pin ɗin kenan. To, mu ga nan airtime pin ɗin mu daga nan side ɗin, gashi nan a ƙaramin wayan, bara mu ɗauka, za mu da gashi nan. Yauwa, kamar yadda kuka gani daga nan gurin, za mu danna akan layin wanda ake bin mu bashi ɗin kenan. In kun kula, gashi nan ga code ɗin mun sa, kuma ga nan mun sa pin ɗin mu. To, yanzu kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, za mu danna akan SIM 2 domin shi ake bin mu bashi. Kamar yadda kuke kallo daga nan side ɗin, ga nan SIM 2 ɗin mu, za mu danna akan shi kamar yadda kuke kallo. Yauwa, masha Allah. In kun kula daga nan gurin, gashi nan abin da suke ce mana: "You have recharged was successfully. You have received 10 minutes and 10 SMS and 20 MB. Dial YY312 to view." To, kun kalla yanzu gashi nan, in kun kula daga nan side ɗin, gashi nan datan mu ya hau normal. To, za mu yi okay. In kun kula, gashi nan MTN ta turo mana message. Gashi nan ta turo mana message. Bara mu shiga cikin message namu ku gani kamar yadda kuke kallo daga nan side ɗin. Gashi nan za mu sa security wayan mu. Sorry. Yawwa, kamar yadda kuke kallo daga nan side ɗin, gashi nan. Yawwa, in kun kula daga nan gurin, gashi nan account recharge of 100 naira work successful. To, she garaɓasa da suke tallan su. To, yanzu bara mu nuna muku yanda kan layin namu yake kuma ba abin mu bashi ɗin. Gashi nan, in kun kula daga nan gurin, kowa dai ya san yadda ake duba balance ɗin MTN. To, wannan shine balance, yanda ake duba balance. To, bara mu yi checking balance ku gani. Yawwa. Yawwa, in kun kula daga nan gurin, gashi nan ga abin da suke nuna mana. Mun ari ₦100, mun sa ₦100, ga kuma abin da ake bin mu. To, me mana saura yanzu? In kun kula daga nan gurin, gashi nan kuɗin da ake bin mu minus 89 waye waye, gashi nan ne duk abin da suke cewa. To, in kun kula, gashi nan mun sa katin mu, masha Allah, ba abun da ya same shi. Kuma haka za ku yi, za ku bi ta wannan hanyar ku sa katin ku ba tare da komai ba, ba tare da sun ɗauke muku ko ₦5 ba. In lokacin da ku samu dama, za ku iya biyan su. Domin wani lokaci mutum yana so ya sa kati amma layin shi ana bin shi bashi, bayan da iya shi dai dole ya haƙura, ko ya ari wayan wani, ko kuma ya rasa da yanda zai yi, ko kuma ya ce dole zai biya su bashin. A yayin da ya biya su bashin, kun ga kuma shi yana cikin damuwa. To, kun ga wannan shine abin da muke fuskanta. Biyo mu a cikin wannan shiri namu, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta sanar da ku. Mun gode.